Bukin rantsar da muhimman masu riƙe da muƙaman siyasa a gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara da suka haɗa da sakataren gwamnatin jihar, shugaban ma'aikata, kwamishinoni 18 da masu ba da shawara ta musamman su 11 da wasu manyan sakatarori, abu ne da ke alamta sake gina majalisar zartawa ta jiha da sauran masu rufa mata baya, wanda gwamnan ya rusa tun a watan Yulin wannan shekara. Da dama daga cikin kwamishinonin da masu ba da shawara ta musamman da aka rantsar dai komai suka yi, yayin da kaɗan daga cikinsu suke sabbin zubi a wannan gwamnati. Wannan karon dai ba da rantsuwar ya ɗauki wani sabon salo, kasancewar baya ga rantsuwar da aka saba wadda babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Aliyu ta ba su, masu riƙe da muƙaman siyasar dai sun kuma sha wata rantsuwa ta musamman da Alƙur'ani mai girma don barantar da kawunansu game da matsalar tsaro da ake fama da ita a wannan jiha, wadda alƙalai alƙalai na jiha ya laƙana masu.
Ni Kabiru Balarabe, billahi lazi la ilaha illa huwa.
Na rantse da Allah cewa ban taɓa shiga sha'anin ta'addanci ba.
Idan na yi haka, kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira.
Gwamna Bello Muhammad, wanda jawabinsa ya ba da fifiko kan batun tsaro, ya ce tilas ne duk wani mai riƙe da wata babbar kujera ko mai faɗa a ji a jihar nan ya barrantar da kansa ta hanyar rantsuwa game da zarge-zargen da aka daɗe ana yi na cewar wasunsu na da hannu a matsalar tsaro da ake fama da ita a wannan jiha.
Wannan tafiya daga yanzu ba tafiya ce wanda za mu bari wani yana amfani da wani abu domin cutar da al'umma ko kuma cutar da jihar Zamfara. Za mu yaƙi 'yan ta'adda, za mu yaƙi wanda bai son jihar Zamfara.
Gwamnan ya kuma yi amfani da wannan damar ya yi tsokaci game da alfanun balaguron da ya kwanan nan na makonni 2 a ƙasashen ƙetare, inda ya ce gwamnatin jiha ta kattaba hannu kan yarjejeniya daban-daban da ƙasashen Turkiyya da Cuba, musamman a ɓangarorin tsaro, ma'adinai, ilimi, kiwon lafiya da haɓaka masana'antu. Bukin rantsar da sabbin manyan masu riƙe da muƙaman siyasar dai na zaman buɗe wani sabon babi ga tafiyar gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara. An kuma daɗe ba a ga bukin da ya tara ɗimbin jama'a ba irinsa a fadar gwamnatin. Jamilu Ibrahim Gusau.